أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau Talata 21 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 10 ne yau ko?
10.
10 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. A dan ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma, muna nan cikin Suratul Baqara, kuma muna nan aya ta 177. Fadar Ubangiji subhanahu wa ta'ala: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Ina ga kuma muna bisa kan wannan ayar. Malam Hamza, sai ka sake karanta mana ayar, sai mu dasa inda muka tsaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi. Ba wai kawai dilin aiki alkhairi ba shine ku fuskantar da fuskokinku gabas ko yamma domin yin sallah. Walakin albirra, sai dai tilin aiki alkhairi ko tilin alheri shine man amana billahi, yana tabbata ne ga wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhiri, da yini na ƙarshe, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da littattafai, wan nabiyina, da kuma ainihin annabawa, wa atal mala ala hubbihi, kuma ya bayar da dukiya akan yana tsananin sonta. Ina bisa kan waga gaba muka tsaya a jiya. Wa atal mala ala hubbihi, ya ɗauki dukiya ya bayar akan yana tsananin santa. To kamar mun tambayi Allah subhanahu wata'ala wa zai baiwa, sai Allah subhanahu wata'ala ce zawil qurba, dangin shi waɗanda suke na kusa. Wannan cikin haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora maka, idan Allah ya ma wadata, Allah subhanahu wata'ala ya baka, so ake farkon wanda zai fara amfana da dukiyarka su ne danginka na kusa. Man gaji ai Abu Talha lokacin da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ainihin jardin tayi wadda ake ce ma Bairuha, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ta fi sabilillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ta inda ya ga dama. Mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka raba ta ga danginka. Kaga shine nan wurin can aya ta ce zawil qurba, kuma nan a aikace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mamu dangi makusanta su ake fara ainihin la'akari da su wajen duk abin da mutum zai. A zawil qurba, dangi na kusa, malamai suka ce abin da ake buƙata ake ni da waɗannan su ne waɗanda suke da kusa, suke da alaka da mutum ta kusa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa summal aqrabu fal aqrab, da yake cewa inna Allah yusikum bi ummahatikum summa yusikum bi ummahatikum summa yusikum bi ummahatikum, sai ya ce summal aqrab fal aqrab. Yace Allah yana muku wasici da iyayenku mata, Allah yana muku wasici da iyayenku mata, Allah yana muku wasici da iyayenku mata. A karo na huɗu sai ya ce summal aqrab, sannan mafi kusanci. Waye mafi kusanci ba da mahaifiya? Mahaifi. Sannan waye mafi kusanci? Sannan dangi za su zo.
Kamar yadda wancan hadisin na Abu Hurairah ya kawo ummuka ummuka, sannan ya ce summa summa abuka. To a nan shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo da waɗanda ya kamata ainihin mutum ya kula da su. Wasu malaman suka ce zawil qurba su ne waɗanda tsakaninka da su kuke tare da su, kuka haɗa kaka na huɗu tare da su, duka suna cikin zawil qurba. Kaka na ɗaya, na biyu, na uku, har na huɗu. To daga an kai na biyar sun ce an hita zawul qurba, an zo kuma ulul arham. Yanzu an bar zawul qurba. Duk wanda idan ka duba tsakaninka da shi kun haɗa dangantaka, ko kakanku na ɗaya, ko kakanku na biyu, ko kakanku na uku, ko kakanku na huɗu, to waɗannan su ne waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake zance. A ayoyin Alƙur'ani sun fi a ƙilga waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake mamu zancen zawul qurba. Ka duba ka ga ayatul huquqil ashara, aya mai ɗauke da haƙƙi ɗaya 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 har haƙƙi guda 10, wanda a cikin waɗannan masu haƙoƙin guda 10 Allah sai da ya kawo dangi. Allah yake cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, sai ce wa bizil qurba. Kaga ana a keɓance Allah ya kawo haƙƙin shi shi kaɗai, shine wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo haƙƙin bayi, sai Allah ya fara da mafi girman haƙƙi a kanka, ko mafi girman haƙƙin bayi a kanka shine haƙƙin iyaye, sai ce wa bil walidaini ihsana. Sannan bayan haƙƙin uwaye wa zai biyo baya? Shine ainihin zul qurba, sai ce wa bizil qurba. To waɗannan kaga Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna suna da ainihin girman haƙƙi akan ainihin mutum. Zawil qurba, danginka na wajen mahaifi ko na wajen mahaifiya, dukkan su zaka kyautata musu. Ba wai ana kallon dangi na wajen mahaifi kaɗai ba, ba kuma ana kallon dangi na wajen mahaifiya kaɗai ba, a'a, duka guda biyun za ka kallo. Illa iyaka ɗan adam ya yi ƙarfi ta hanyar dangin baban shi. Kamar yadda Laraba ke cewa abna'una abna'u abna'ina wa abna'u banatina abna'ur rijalul aba'idu. Abna'una abna'u abna'ina, ɗiyanmu jikokinmu su ne ɗiyan ɗiyanmu maza. Wa abna'u banatina, jikokinmu na wajen ɗiyanmu mata, abna'ur rijalul aba'idu, ɗiyan wasu mazaje ne can nesa waɗanda ban ma san su ba. To amma tare da haka kuma malamai suka ce kuma galibi in ka ɗauki zawul qurba, galibi dangi na ɓangaren mahaifiya sun yi tausayi akan dangi na ɓangaren mahaifi. Suka ce ka duba Annabi Musa da Annabi Haruna, uwa ɗaya uba ɗaya, amma lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya kama gemun Haruna, mi Annabi Haruna ya ce? Yabna um la ta'khudh bi lihiyati, ya kai ɗan mamata. Suka ce tare da cewa uba guda suke uwa ɗaya, me yasa bai ce yabna abi ba ko yabna abi wa ummi, ya kai ɗan mamata da ɗan babana? Kawai sai ya ce yabna um, ya kai ɗan mamata. Malamai suka ce domin ɓangaren uwa, saboda su ne mahaifa ta haɗa su, an yi samun tausayi akan wannan ɓangaren idan ka ɗauki a ɗaya ɓangaren waɗanda suke ainihin ƙurba. Amma dai aya abin da take ni dai mutum ya kyautata ma dukkan kowane ɓangare shine abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake buƙata. Illa iyaka kuma mutum zai fara da waye muhimmanci. Yanzu ga waɗanda kuke ƙannai uwa ɗaya uba ɗaya, ga uwa ɗaya ga uba ɗaya, kaga wanda ka haɗa ɓangarori guda biyu da su sun hikar girman haƙƙi a kanka, shine wanda za a ce ma al'akhu shaqiq ko al'ukhtu shaqiqa, wanda kake uwa ɗaya uba ɗaya, sannan a gangaro wanda kuke uba ɗaya, sannan a gangaro uwa ɗaya, sannan a gangaro kaza. Dukkan waɗannan kowa za ka duba kuma daidai buƙatun shi. Wani ɗin ya buƙata ya kaɗanci, wani ɗin kuma buƙata abin da ka ba wancan shi in ka ba ya ba ya isayya. To kowa za ka duba gwargwadon buƙata ya gwargwadon yadda za ka ainihin kyautata mashi. To amma yau galibi za ka ga muna da sakaci wannan ɓangaren. Sai ka ga wani a famin su ma ana hidima, amma bai san ana hidima ba. Amma cin inda ba a tanka da shi ba shine gaba gaba yana raban lemu. Amma a famin sa in ya zo shi zamna zai ma sai abin da yake so a kawo mai. Amma saboda jaraba tsiya ya tai wata fami ɗan ɗan jaraba, ɗan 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 jaraba kamar mace, ya je da ya ta wahala wani wuri yana yace mu ba mu da dama, hidima gare mu ba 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 ba. Amma in ka tambaya a famin su bai komi ba, kuma nan ɗin yana da, amma inda yake zuwa nan ɗin masu yake siya samu, so yake kwashi rabin kazan lemu ya kai gidan shi, kuma ya haƙarin rabin kaza. So yake a hiddo mai shin rago ya hidda rabin mai shi ya kai gidan ya, kuma ya haƙarin ya. Amma can gidan dangin su ana yi, inda in ya je wallahi in ya ba da jikka aka sole da fiya wata guda 5 aka aje, wallahi duk Duk bikin ba wanda ake kallo sai shi, amma ba zai je ba. To wannan yana daga cikin sakaci a yau da muke da shi wajen ɓangaren harkar zumunta ta yanke mu. Kuma wannan dangin naka gobe kiyama Allah zai tambaye ka haƙƙinsu. Amma za ka ga mutane galibi ba su ainihin damu ba. Ka duba kyautata ma dangi makusanta tun kamun zuwan musulunci, manzon Allah ya san wannan sallallahu alaihi wasallam. Ba wai addini ba ne ya zo ya dora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, ko da addini ya zo ya iska manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wasu ɗabi'u, addini sai ya ida cike mai su. Shi yasa ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ka duba lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gari Hira, bayan annabi ya dawo ya zo gida ya iska Khadija, ya ce zammiluni zammiluni, fa zammalu hatta dhahaba anhu ar-raw. Yake cewa laqad khashitu ala nafsi, ya ce ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Khadija ta lulluɓe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Can lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan dawo daidai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Khadija, laqad khashitu ala nafsi, wallahi ina ji wa kaina tsoro. Wannan magana ta laqad khashitu ala nafsi wajen maganganu da yawa Ibn Hajar Asqalani ya kawo cikin Fathul Bari. Amma dai mahallin shahid, kaga da ya ce mata laqad khashitu ala nafsi, ina ji wa kaina tsoro abin da na gani. Me Khadija tace mai? Tace kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan. Tace a'a, wallahi Allah ba zai tozartar da kai ba. Daga cikin abubuwan da ta faɗi sai ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa tasilur rahim, kana sada zumunta, ka san haƙƙin dangi. Ka duba ka ga wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kamun zuwan musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san girman haƙƙin dangi. Kuma ka duba yadda Khadija ta nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk mai kula da haƙƙin dangin shi bayan da za a shiga wayoni iyasu. In dai kana kula da haƙƙin dangi to bayan da za a yi kace ya za kai, ba da za ka yi kace wai Allah subhanahu wataala ya kasa baka mafita. A'a, in kaga kana da kuma ka shiga wani yanayi baka samu mafita ba, to kula haƙƙin danginka. Da ka kula da su da baka shiga wannan mafitar ba, ba ka shiga wannan halin ba wanda zaka ce baka da ainihin mafita. To amma idan ka kalla a wanga zamanin namu, za ka riƙa uwa ɗaya uba ɗaya, amma gaba ake ko ga maciji ba, uwa ɗaya uba ɗaya. Dan a ce ma uba ɗaya uwa kowa da ta, wannan abu ma ne wanda ya zama ruwan dare. Yanzu waɗanda aka yi to ciki guda sai kaga kowa na ma kowa ƙeta, kowa bai san kowa da alkhairi. Yana iya zamna cikin mutane a zage ɗan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya, bai ce mai komi. Yana iya a zamna a ga da shi da mutane a ga ya za a je a sari ɗan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya. Duk wanga ayoyin ina suke da Allah yake zancen zawul qurba, dangi na kusa? Mu kula da haƙƙin su, musamman Allah subhanahu wataala yake buƙata gare mu na haƙƙin su. Amma yanzu aka ga waɗannan abubuwa duk sun kau a ainihin al'ummar mu. Zaka ga ma galibi mutum yana iya ma ɗan uwan ya hasara, amma wani can bare. In na ce bare ba ne yana nufin wanda ba musulmi ba, wanda yake jini, kaga shi yana da haƙƙi a kanka, ga haƙƙin musulunci ga haƙƙin ƴan uwantaka. To sai ya taya nemi wanda yake musulunci ne kaɗai, yana iya haɗa baki da shi ya je an yi kaza an yi kaza. Wannan duka bai dace ba. Yana daga cikin abin da ya kamata mu yi ainihin mu yi la'akari da shi. Kuma sai ka ga yana daga cikin abin da ya ɓata mamu kula da haƙƙin zumunta na dangi. Sai ka ga in aka samu cikin dangin ƴan uwa wani na da hali wani bai da hali, sai ka ga kowa na ma kowa hararan harara. Ni da ba ni da zuwa nake ba ni zuwa gidan shi, in na je gidan ya gani za zuwa na ya dan mai. Shi kuma shi da ke da gani yake in na zo kuma zuwa na ya bani. Wanga abin guda biyu shi ya haɗe ya hana zumunci. Shi wanda ba ya da ba ya zuwa, shi ya za ni ba ya raina mana wayo. Shi wanda haka rayuwar take, duk shedan ya zo ya rikita al'amuran namu, sai kaga cewa rayuwar tamu duk ba ta tahiya. Yanzu abu ne mai sauƙi kaga mutum yana hidima, kaga jama'a ta haɗu, galibi sai kaga yan gaba dai gaba dai gaba dai nan da wuya kaga dangin shi, ko shi bai waiwayo su ba, ko kuma su ba su zo ba, ko kuma wani dalili na daban, Allahu a'lam. To wanda kawai ya kamata a ce su ya kamata a gansu kusa. Me yasa Allah yake cewa wa fasilati allati tuwi? Kadiba fa a gani allati tuwi, duk abin da kake so wajen su ne zaka fakewa. To yanzu sai ya zamanto rayuwar tamu ba haka ba ne ba. Wannan abu yana daga cikin abin da ya kamata gaskiya mu yi la'akari da shi. Sannan kuma galibi kuma waɗanda su ba ruwansu, sai kaga kuma suke shiga tsakanin dangi suna ɓata zumuntar dangi, su shiga cikin fami. Sai ka ji an ce wallahi Alhaji wani bai da mutunci, ji kannan ya gasa nan suna yi ta wahala. Shi kuma gaban shi kuma ba da adalcin zai faɗi ana mashi, an mashi kuma ana ci gaba da mai. Sai ka je ya ƙyale ce ku dai ku faɗi.
Zalunci ne kuma an mai ba goma ta arziki ba, dubu ta arziki an mashi. Arziki ba ka iya sa mutum ya yi arziki. Ba wai dole dan ina da kuɗi ba duka dangina sai sun yi kuɗi ba, inda Allah ya alƙawarin haka. A ce wai dan cikin fami ga wani yana da kuɗi duka dole dangin ya duka sai sun yi kuɗi, ba inda da ana haka nan da ba a samu talaka ba a duniya. To amma abin da shari'a take kallo, kai da Allah ya ma wadata, ai ƙoƙari ka sauke haƙƙin da Allah ya dora maka na kula da su, na ka ba su haƙƙin su, ka kula da damuwarsu, ka damu da damuwarsu, ka damu da farin cikin su, duk irin waɗannan abubuwa da Ubangiji subhanahu wataala ya dora ma sai kai. In kai wannan, to kai abin da Ubangiji subhanahu wataala ainihin ya dora maka. Kai kuma kai da baka damu ba, ko kuma kai da baka cikin wannan yanayin, manzo Allah ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Abin da bai shahe ka ba kar ka shiga ciki. Ma'ana yau a ce ni da Malam Hamza gida guda muke, mahaifinmu guda, mahaifiyarmu guda, mun haɗa, to ba ruwanka ka shiga cewa ina kyautata mai ko ba ni kyautata mai, wannan ba naka ba ne ba. Kai ka iya da kanka, ni ma in iya da kaina. To amma wani lokacin sai ka ga a'a, irin waɗannan abubuwan suke shiga, su yi ta shiga cikin ainihin abubuwan. A malamai suka ce yana daga cikin alamar da zaka gano mutum ya rabauta, kaga yana kyautata ma dangin shi. Kuma yana daga cikin alamun da zaka gano mutum ya taɓe, kaga baya kyautata ma dangin shi. Suka ce idan ka duba ayoyin Alkur'ani sun fa a kilga Allah yake bayani kan a kyautata ma dangi. Ga aya ta gabata, wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, sai ce wa bizil qurba. Kuma kan diba nan ya ce wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, Allah ya kawo makusanta. Yace wa idza hadara al qismata ulul qurba wal yatama farzuquhum minhu. Ka duba ka gani, wai ana raban gado ma in dangi suka zo waɗanda ba su kai su ci gado ba, Allah ya ce a ɗan ɗauki wani abu a ɗan san masu. Kaga duka ulul qurba Ubangiji yake subhanahu wataala yake ainihin zance. Ga yana Allah yake cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Kaga Allah yana umarni da adalci, Allah yana umarni da kyautatawa. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Kuma Allah yana umarni a ba makusanta haƙƙinsu, kamar yadda yake cewa wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil. Ka ba makusanci na kusa haƙƙin ya. Ka duba wai Ubangiji subhanahu wata'ala sai yake cewa wai danginka na kusa a dukiyarka suna da haƙƙi a kanka. Ka duba dukiyar taka ce, kai ka nemo, lokacin da ka nemo bai san ka nemo ba, amma bayan dukiyar ta shigo hannunka sai Allah ya ce ka baya haƙƙin shi. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya nuna shi ma yana da haƙƙi, yana da haƙƙi akan ainihin mutum. Dan haka dai dole ne ya zamanto mu kula da ainihin haƙƙin ainihin makusanta, domin mu san Ubangiji subhanahu wata'ala zai tambaye mu da haƙƙin su a gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Wanda yake sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mashi albarka, ya yalwata mai dukiya, ya yalwata mai arzikin ya, kuma wanda yake son Allah ya mai jinkiri a cikin shekarun shi, Allah ya dada mai shekaru, Allah ya manzo Allah ya ce ci gaba da sada zumunta. Anan malamai suka ce ya sada zumunta, wanda ke sada zumunta kenan Allah yana ƙara mai shekaru a duniya, kuma tare da cewa ga ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tun dan adam yana cikin cikin mahaifiya ta wa yu'mar bi katabi rizqihi wa ajalihi, an riga an rubuta kwanakan da za a yi a duniya, shekara ne, wata ne, shekaru nawa za a yi, an rubuta. To kuma yanzu idan ya girma ya zama baligi ya ci gaba da sada zumunta, wannan ke nuna Allah subhanahu wata'ala zai ƙara mai kwanakai a duniya. Wasu malaman suka ce eh, Allah zai ƙara mai kwanakai a duniya. Wancan abin da aka rubuta fa in Allah ya ga dama sai ya canza. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu Ummul kitab. Allah yana shahi abin da ya ga dama ya tabbatar da abin da ya ga dama. Wasu malaman suka ce a'a, ma'ana wa yunsa lahu fi ajalihi, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake zancen fi asarihi, cewa Allah zai sa mai albarka a cikin rayuwa in yana sada zumunta. Aikin da ɗan shekara 60 zai, shi kuma zai zo duniya ya shekara 40, 50, sai Allah ya sa ya yi aikin da a mai tanadin lada a yi ta lullunka mai aikin da ɗan shekara 60 bai iya yin aikin da yi. Kaga na an samu wasu kuma malaman suka ce a'a, dama Allah subhanahu wata'ala ya san wanga in ya zo zai sada zumunta tun a cikin ciki kamun a rubuta, sai a ƙara mai, a rubuta mai shekaru masu yawa saboda dalilin sada zumunta da zai zo yi. To a dunkule dai kaga kyautata ma dangi wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mamu cewa duk mutumin da yake yana kyautata ma dangin ya, to ga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ainihin zai saka mashi da shi, ga kuma abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ainihin zai bashi. Don haka dai wannan aya tana nuna mamu cewa Mu yi ƙoƙari mu zamanto cikin waɗanda suke ainihin suna kyautata ma ainihin danginsu. Kuma duk wanda zai zo ya shiga tsakaninka da dangi, kakka yarda, shari'a ba ta yarda ba. Duk wanda zai zo ya kawo ma magana kan ƴan uwanka, kakka yarda. In a cikin famille ne, kakka yarda. In aka ga haka ɗabi'un ya suke, ya halatta a fallasa cikin famille a ce wani ho munafiki ne, wancan ho munafika ce. Domin Annabi ya ce unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko shine azzalimi ko shi ake zalunta. Sahabbai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dan uwana ana zalunta shi, na san yadda za ni taimakon ya, amma ya za in taimaki dan uwana in yana zalunci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka hana ya zalunci, fa nasruka iyahu, ka taimaka mashi. Haka wanda yake yawo da gulma, yake yawo da bata mutane ko cikin al'umma ko cikin famille, to in aka yi aka yi ya tsaya ya gyara, ya ƙi gyarawa, ya halatta a fallasa shi cikin famille. To wani haku ya hatara, in akwai group ta famille sai a to ai mani wane ya ce kaza ƙarya ce yake wannan, dan me? Dan a bar mutuncin mutane ya tsira, dan a bar cewa alaƙoƙin mutane su ci gaba. Amma in aka ƙyale wani, yana iya rikita famille ɗin gaba ɗaya. Kuma wannan ba shi ne manufar shari'ar musulunci ba game da ainihin mutane. Allah subhanahu wataala yana son al'umma ta yi rayuwa wadda take mai kyau. Kuma Ubangiji subhanahu wataala yana son al'umma ta zamanto al'umma ce wadda take ainihin tsintsiya ɗaya maɗarmin ki ɗaya. Wani lokacin kuma inda matsalar take, galibi in kai sakaci ko iyalinka suna iya shiga tsakaninka da famanka da danginka, matarka, 'ya'yanka. Shi yasa ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaru. Cikin matanku da 'ya'yanku akwai maƙiyanku, ku yi hatara da su. Yi suka ce ya za a yi mace ta zama maƙiyan mijinta? Ya za a yi 'ya'ya su zama to maƙiyan babansu? Suka ce mace za ta zama to maƙiyan mijinta idan ta hana aikin alkhairi. To kana iya ka samu irin waɗannan matan kuma dai in ka ce za ka alkhairi ga danginka, sai ka ga ta ɓata rai. Amma in gidansu ne, sai ka ji ta ce ba matsala, ko a ɗanka akwai wance ma, ita ma tana da buƙata, wallahi akwai su wance su ma suna da buƙata. Wani mamai ya za ya cewa a kai ma ka ga macen ta tara bala'i, ta ce ba ai mahaifiya wadda ta aihe ya ɗauki alkhairi ya ma mahaifiya, kana ga matar saboda ita ya ƙaramar gida ce, tana iya kawai ta tada bala'i. To a wannan lokacin sai in namijin ya zama sakar, ya zama soko, za a yarda cewa wata mace ta zo ta hana ma dangin ya alkhairi. Amma dai tabbas inda Allah ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahadharuhum, ku yi hatara da su, wannan ya nuna ana samu. Amma yaushe ake samu? Lokacin da mijin ya zama yayi sakaci, lokacin da namijin ya zama to bai ɗauki wajibin shi na namiji ba, bai ɗauki wajibin shi ba, shine mai gida. To a lokacin komi ana iya ainihin a samu. Kuma a lokacin za a iya ko ga 'ya'yan ya, in kaga cewa ba ka nuna ma 'ya'yanka darajar danginka. Yanzu ana iya a zo mahaifi ya rasu, cikin 'ya'yan ma ba san alaƙa su da wani ba. Wani bawan Allah ke ba labari, wani babban attajiri ya rasu a ƙasar nan, ba sai na faɗi jihar ba, ba dai jihar ma bace. An zo rabon gado, sai aka ce to wani ya kamata ku ɗauki wani abu ku ɗan bashi. Sai ce me yasa za mu ɗauka abin ga ɗan? Aka ce magajin baban ku ne, uwarsa ɗaya ubansa. Ya ce yanzu da Allah wani ɗan uwan babana ne, kuma wallahi ya zama gidanci. Amma wai bai san alaƙa ba, shi ga kawai yana ganin baban ya tare da wani tsoho, ɗauka yake kawai irin ƴan tuwon kuna gwadala ɗin nan kawai yana biyar baban shi, amma bai san ma ɗan uwan mahaifin ya ne, kuma magaji ya ga mahaifin ya bai sani ba. Kaga wannan akwai sakaci na iyaye. To dole kai sai ka tsaya ka nuna ma ƴaƴanka su tashi da wannan tarbiyyar, su san darajar danginka. Kana da magaji, kana da kananka ya zo gidanka, ka bi ka'idodi na shari'a, ba kawai ya faɗo ma matarka ba kowane lokaci. Ka aza ka'ida, in ya zo ya sallama, matarka ta shiga kure ko ta sa hijabi ta dawo. Ka zamanar da 'ya'yanka, ka saya muke da wanga, a'a wanga sai da ya saki nono na kama, wanga kuma sai da na saki ya kama, wanga kuma kaga alaka ta, wanga kaga alaka ta, wanga kaga alaka. Ka tsaya nan wurin. Gobe sai ka kalli 'ya'yanka, idan ya sallamo sai ka ce ku leƙa ku ga waye, kai kuma sai ka leƙo ta taga. Suna duba sai su ga wani tantan ne, sai kaga kawai yana shigowa sai ya ɓata rai, sai ka kira ni sha'irin na yaka baka sanya kuke kenan, ni ma kana iya a'a baba kaza kaza, to tayi maza ka gaida tantan. Gobe sai kaga ba ya ƙara wannan abu. Amma in ya fara ɗin da aka yi ga tantan ɗinku da ko su gaida, sai ka ce ba ku ganin tantan ɗinku, ba ku tantan sannu kawai sama sama, to laihin mahaifi ne. In ita uwa ba ta da wannan, tana da wannan sakacin, bai kamata mahaifi ya zamanto yana da wannan sakacin ba. To wannan duka yana daga cikin abin da ya kamata a gaskiya sai mun lura da shi. Sannan kuma yana daga cikin abin da ke ɓata zumunci a yau, ke kawo matsala tsakanin dangi, ɗaukar jita-jita ba tare da an yi bincike ba. Wannan abin ya kawo matsala cikin famille da dama a yau. Wane ya zo ya kawo magana wane, Wane ya zo ya kawo ɓannan wane, kai kuma aka kawo shi kenan sai ka ce ƙyale shi kawai. Daga nan kai har ka ɗauki matsaya, har ka ɗauki wata matsaya, kai ba ruwanka da shi. To dan ka ce ba ruwanka da shi, Allah ya ce abba ruwan shi da shi. In dai bai saba ma Allah ba, me matsala? To amma kai ka taɓa zumunci. To irin wannan sai ka yi aiki da ka'ida, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wane ya ce kaza kaza kaza, sai ka kira wane da wanda ya magana, ka ce zamna ina zuwa. Sai ka kira shi, kana ina? Ina. To zo iske ni biro, zo gani nan gida ina jiran ka, zo gani wuri kaza, zo iske ni shago. Yana zuwa sai ka ce ma wannan, kai mai magana da kawai. Ka ga mutum na zuwa malam yana, to ba haka nace ba ni dai yanzu dai wallahi, to ai ka san dai, to Alhaji ni dai zana ta ya ce a tsaya tsaya tsaya, kiran shi ne yanzu. In ka gada maka kana, in kai gada maka kana, sai ya gama sai ka danna ka ba iska iska kawai, ka danna wai ba kira kai ba, amma ka danna ka ce muna lafiya, kana ina? Sai ka haɗu sunan, ba ƙara Abdul ya kawo ba, sai ka kira Abdul, kana ina? Abinda kamar ban ji daɗi ba Abdul, amma zo biro ina jiran ka yanzu yanzu. Sai ka ajawa, sai ka kalle shi ka gani, za ka ga da hankalin shi ya tashi. Ko da ka kira banza ce ka kira, in ya ce za ta ka ce a'a zamna, a ni ban ce ko ya ce a'a, duk abin da ka faɗi ai ga yanan na ɗauka, in ya zo zan kunna mai ya shiga kunnuwan shi. To inda ana haka, to da yawa daga cikin mutanenmu da sun bar su ɓatan baki. Shi wani matsala in dai ya ta a baya miyar sha ya sha, to sai ya ɗumin kwankwasa kwalafi. Shi in dai an ce ungo a wace a wanke hannu bismillah, to in kaga ya fara kakkaɓo jiragen mutane, shi ba har misil in yana da wani jirgin sai ya kakkaɓo shi. To shi yasa wannan abin gaskiya yana daga cikin abin da ya kawo mamu zumunci ya taɓu. Abin da ya fi, duk lokacin da aka zo aka kama magana ka bincika, ka duba ka ga ba wai zamantakewar rayuwa ba, a'a, hatta ta ɓangaren addini magabata bincike suke yi. Ka ce ma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kaza, magabata sai sun bincika. Ka diba Umar, sahabi zai zo ya ce annabi ya ce, amma Umar ibn Khattab sai ya yi bincike. Ka diba shi da Abu Musa al-Ash'ari, ka diba irin artabin da ya tai shi da Abu Huraira. Abu Musa al-Ash'ari ya zo gidan Umar neman izinin shiga, ya sallama, ya nemi izini har sau uku ba a baya amsa ba, ya tahiya ta. Umar ya fito ya ce waye ya zo na? Aka ce Abu Musa al-Ash'ari ne, Abdullahi ibn Qais. Yau ya aka yi tahi? Aje a kira shi. Abu Musa al-Ash'ari ya zo. Umar ya ce ba kai ne ka aika in zo ba? Ya ce eh. Yau ya aka yi ka tahi? Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-istidhanu thalatha, ana neman izini ne so uku. In ka zo gidan da ba naka ba, ka buga ƙofa ka wuce so uku, gwangwan gwangwan ka tsaya, na biyu, na uku, in ka ƙara na huɗu ka yi zunubi. Assalamu alaikum ɗaya, assalamu alaikum biyu, assalamu alaikum uku, in kai na huɗu ka yi zunubi. Mu ko yanzu wani so yake bai san lalurar da kake ci ba, bai san uzurinka ba, bai san kaza ɗinka ba, a ala dole kawai lokacin da yake sai ya ganka dole sai ka taso. Wani haka duba yayi ta kiran ka ta waya baka ɗaga ba, yayi ta bugun ƙofa baka ɗaga ba, yayi ta danna odan mota baka ɗaga ba, yayi ta gaze baka ɗaga ba, ya ɗauki dutse gwangwan. Wallahi wani in gidanka tol ne dutse za a ɗauka yana jiha saman tol ɗinka. Wai ala dole ne sai ka hito, shi ala dole sai ka hito, bai san lalura da kake ciki ba, kuma an baka hito bai ce ka mai wulakanci. To ka duba Umar Ibn al-Khattab, ko da Abu Musa al-Ash'ari ya tayi sai ce ga abin da Annabi ya ce bayan ya zo wajen Umar. Umar ya ce ka la ta'tiyanni bi bayyina, sai ka zo wani dalili shaida da ke nuna Annabi ya faɗa. Abu Musa al-Ash'ari ya zo hankalin shi a tashe, ya zo masallaci ya iske majalisin mutanen Madina, ya ce dan Allah cikin ku ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zancen kan neman izini? Aka ce me aka yi? Ya ce na faɗa ma Umar. Umar ya ce a'a bai yarda ba sai na kawo mai shaidu. Aka ce wanga hadisin kowa ya kai can, Umar kaɗai bai, Umar shine bai kai can ba, nan kowa ya kai can. Sahabban da ke nan zaune sai aka ga waye su ƙananan shekaru shine Abu Sa'id al-Khudri. Aka ce Abu Sa'id al-Khudri kai ne yaro, je ka faɗa ma Umar kowa ya kai can, shine bai kai can ba. Sannan Abu Musa al-Ash'ari ya zo tare da Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya ce eh lalle tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, kuma kowa ma ya san wannan hadisi a Madina, Umar kai kaɗai baka san shi ba. Umar ya ce mana anihi as-safaqu bil aswaq, kai komo kasuwa shi ya hana ni in tsaya in yi karatu. Kaga wannan wajen ɓangaren addini ne, amma Umar ibn al-Khattab ya nemi mai ayi bincike. Ba wai dan yana tuhuma Abu Musa al-Ash'ari, a dan Umar yana sanya ba waɗanda za su nan gaba ko kuma nan bayan su, bayan sahabbai kenan, kan wani ya zo kawai ya kwancin kwana kawai ce annabi ya ce zikau, ba tare da yana da dalili ba, kawai ai ta cewa qala rasulullah kaza kaza qala rasulullah. To shi yasa Umar yake tsananta, In kaga Umar yana tsananta ma sahabi, kenan wanda ba sahabi ba shi Umar ya cancanta mi, Umar ya cancanta ya ainihin tsananta mai. To don haka yana da kyau mu yi la'akari da irin waɗannan ainihin abubuwa. A malamai suka ce yana daga cikin kula da haƙƙin zawil qurba, ce ka kalli kowa me ya daidai da shi. Yanzu misali kana da ƙananka, magajinka, iyayenku suka haɗa, kun haɗu tushe guda, baya da aikin yi, sai ka samu mai aikin yi ka gama da shi. Baya da sana'a, sai ka bashi jari ka ba gama da shi. A kana da wata ƙanwarka da take gidan aure, da ka zo duk kullum duk sallah ka ɗauki abinci ka kai mata, layya ka aika mata rago ka mata ɗinki, in tana da buƙata ta kira ka kana tura mata jikka 10, har ta buɗe ita ma mai nita ɗita da amana ta ana ɗan yaho mata. To da ka yi wannan, a samu wani abu mai ƙwari malamai suka ce ka bata, saboda in kana bata ya gobe in ba ka nan ya za kuma wala Allah in ka faɗi ka mutu bata cikin magadanka. Kenan ita kana mutuwa shi kenan ita ma ta mutu, ta shiga lalura. To amma sai kai abin da za a yi ya zamanto ka yi abin da za a yi ka gina ta. Suka ce a nan wurin misali ka nemo mata wani abu aikin yi, kamar yanzu misali mu yanzu al'umma mu yanzu mace, duk macen da take zanna gida ba ta aikin komi, in ka sai mata firigo ka gama mata komi. Ta ka sai mata firigo, ka samu mata LG wadda cikin awa 3 ta yi galas, kuma ka bata jari, ka samu ta jika 20 ka bata ta kama jari. In ka ga dama sai ka mata wayo, firigon ka bata ta zanka zuba maka kuɗinka, tana zuba tana zuba, in ka ga tana da wayo sai ka ce to kawo kuɗin nan wurin biya na kuɗin ta baka, sai ka ƙaro mata wata, ka ce ƙara a yi jari, ba ka gama ba. Da ka ɗauki duk kullum kana ai tana in tana da matsala, in tana son wani abu gare ka bata san yadda za ta yi, sai ta yi kewaye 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 kamun ta zo. Wanda kusa yanzu galibi duk wanda yake da kanwa tana aure ko yake da wata ƴar uwa tana aure wani gida ba ta da hali, ya san dabaru dabaru. Daga inda take so wani abu kawai sai ta yi sanwa akai, in ta san kai maciyin hwara ne sai ta so ya hwara ta aika ma, kuɗi take so. In kuma ta ga abin da kaza awar kake so sai ta ma awar ta aika ma. Wani lokaci sai ta kace ma zabi ta aika ma, kuma ba ta zuwa sai ta ce ai ko ba na yaran na nan da mamma ce a ni dai ku nike son iske gida, kai ka san me take ni. To irin waɗannan in kai wannan abu kaga ka gama mata komi. Ko ka sa ta fuwaye, ka sai mata tela ɗinki, ta zo tana ɗinki, tana zaune gidanta tana haraka. Ga abubuwa nan da yawa waɗanda za ka mata, amma in ka ce ka ɗauki kuɗi kullum sai in tana da buƙata ka bata, ko matarka kake ma hakan gaba ka mata gata ba, ko matarka. Amma bar ta ita ma ta ɗan fara samun tana ɗan buɗaɗin nan, za ka balaguro za ka Kano sai ta ce ga sabti ni ma a ɗan so man ɗan leshe biyu in saida. Za ka yi mai ta baka kuɗi ta ce da Allah in ka je gidan mace so mana irin tafeta ɗin nan na mata, so mana irin ƴar sarƙan nan, so mana irin dogayen rigunan nan. Kaga ita ma a hankali a hankali in kaga ta fara ba sai ka ƙara mata jari ba. Gobe in ka je shagon bai daɗi ba sai ka zo ka ce wai ina kuɗin nan, mata ce suna nan mai komin jika 5 ciki. Kuma kaga ta baka jika 10, ka zo ka ce ga kuɗin ki na mai ta ce wallahi fi sabilillah na baka riƙe. Kaga ai ta yi abin nan. A taƙaice dai abin da Ubangiji subhanahu wataala yake buƙata shine ya zamanto cewa ainihin dangin mu mu yi ƙoƙari mu kula da su, da san cewa suna da girman haƙƙi a kanka, kuma gobe Allah subhanahu wataala sai ya tambaye ka dangane da haƙƙinsu. Ba wai ka ƙyale su ba je ka mutu. Sannan mu kuma kan mu shiga cikin abin da bai dame mu ba, saboda yanzu aka ga mutanen wasu aka ga wane yana da hali, aka ga ga kannan ya can wurin, sai ka ji ana wane bai da kirki, bi ba kannan ya yadda suke wahala, wane bai da kaza. A'a, wannan abu kai ba ka shiga hurumin da ba naka ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, abin da baka da ilmi kakkace kai uku kada kai yanzu kana da dangi, mi kama kannan ka da magajiyanka, mi kama dangin mammaku, mi kama dangin babanku. Ba ka cewa dai ba wanda in ka ɗauki dala 20 ka ba shi a wannan ranar bai ganin ya samu na goro ko na a turo mai ruwa. To wannan duka Ubangiji subhanahu wata'ala yana umurta mu da wannan. Sai mu kwana a nan wurin kamar yadda nace mu tabawa zami saboda mataccen babban koli insha Allah ta'ala. Akwai tambaya guda kadai mu ida ta kakon biyu, yake tambaya dangane da adadin raka'o'in qiyamul laili ko sallar dare, ko ana iya a mata adadin raka'o'i ko ba iya a mata adadin raka'o'i. Ina ga wannan tambayar ba ɗaya ba ba biyu mun sha amsa ta. Maganganu ne guda biyu na malamai. Wasu malaman na ganin sallar dare tana da adadin raka'o'i, wasu kuma suna ganin ba ta da adadin raka'o'i. Waɗanda suka ce tana da adadin raka'o'i sun kawo hadisin Ummu na Aisha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ko Ramadana ko wajen Ramadana baya dora akan raka'a 11. A wata ruwaya tace raka'a 13.
Malamai suka ce babu tunƙa da warwara a tsakanin ruwayoyin guda biyu. Ruwaya da ta ce raka'a 13 ta haɗa ne akan wasu salloli waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in za ya sallar dare yana buɗewa da wasu raka'o'i raka'ataini khafifataini, wasu raka'o'i guda biyu waɗanda suke ‘yan gajajjeru. To ruwayar da ta ce 13 ta haɗa da waɗannan ainihin raka'o'in, wanda ta ce kuma 11 ba ta haɗa da su ba. To sai ka zo kuma a nan ɓangaren an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da qiyamul layli, sallar dare raka'a nawa za a yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul layli masna masna, fa iza khashiya ahadukum al-fajr falyutir bi raka'a. Sallar dare raka'a biyu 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 ce, idan ɗayan ku ya ji tsoron ketowa alfijir sai ya yi wutiri da raka'a guda. Kaga suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce biyu biyu biyu, bai ce biyu biyu so biyar ba, bai ce biyu biyu so shidda ba, kawai masna masna masna, biyu biyu biyu, inda masna ma'adulun ne min isnaini isnaini, raka'a biyu biyu biyu. To a waɗanga hadisan guda biyu kowane yana da ƙarfi kuma kowane tabbatacce ne. Sai malamai suka ce to wasu sai suka ga cewa a'a, inda ne ga ya ummuna Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai dora ba a Ramadana ko wajen Ramadana akan raka'a 11, kai ma yau kakka dora. Daga cikin masu ga fahimta akwai Muhammad Nasiruddin Albani, shi yana ganin kawai ka tsaya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Wasu kuma suna ganin a'a, qiyamul layl ba a mata adadin raka'o'i ba, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masna masna masna, bai kayyade masna so biyu biyu so kaza ba. Suka ce to kenan ba ta da adadin raka'o'i. In ka ɗauka yanzu kamar malaman Saudiya fahimtar su kenan. Shi yasa zaka ga har goman ƙarshe a harami masallacin Makka da Madina zaka ga za su zo bayan sallar Isha'i su yi sallah, kuma da daddare su zo su yi sallah ko a goman ƙarshe. Saboda min? Saboda su fahimtar su sallar dare ba ta da adadin raka'o'i. To waɗanga maganganun su ne guda biyu. Abinda malamai suka ce a nan wurin shine, in ka ɗauki tana da adadin raka'o'i to ka riƙe ra'ayinka, kakka kushe ni da ni mai wanka. In kuma kai ka ɗauki cewa ba ta da adadin raka'o'i to ka riƙe, kai ma kana dalilin da ka riƙe, ni kuma kakka kushe ni. Amma suka ce wane yahi? Suka ce wanda yahi shine ka tsaya inda Annabi ya tsaya sallallahu alaihi wasallam. Amma ba dan kayi wanga ba kana da laifi, inda kai ma kana da dalilin da zaka riƙewa. Amma wane yahi? Suka ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Muhammad al-Mukhtar Shanqiti da ya zo sai ya ce haka ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shi yahi. Yace amma da sharadi al-adadu ma'a sifa. 11 za kai mun yarda. Yace amma kai irin 11 ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kuwa zai iya irin 11 ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A raka'a ɗaya yana Bakara da Ali Imran da Nisa'i, sannan ya duka. Kuma in ya duka sai ka aza da tsayuwar da ruku'un ba a san kusan kwatankwacin ɗaya ne. In yayi sujada da sujada kuma yana ɗaya a hankali, kuma da inda aka zo kan aljanna sai an tsaya an roki Allah aljanna, in aka zo kan wuta sai an tsaya an roki Allah ya kare daga wuta. Haka Annabi yake yi. Kaga in kace zaka al'adad to kuma kai ma'asifa. Sannan suka ce kuma Shankiti yake cewa ka duba duk inda kaga qiyamul layl cikin Alqur'ani, Allah itlaqin ta yake, Allah baya cewa ayi raka'a kaza. Kawai zaka ga Ubangiji subhanahu wataala yana itlaqi, wallazina bituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Kaga bai ce qiyaman din ba adadin rakoyi kaza. Suka ce to haka zaka ga Allah yana itlaqi, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi. Kaga ba ai itlaqin ayo. Suka ce to duk in kaga qiyamul layla a cikin Alqur'ani, Allah subhanahu wataala baya kayyade ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma sakin ta bai kayyade ta, bai ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban. Kaga bai ce man qama ramadana raka'a kaza ba, kawai ce wanda ya tsayuwa yana mai imani da Allah, yana mai kwaɗayin samun rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Sannan suka ce yanzu in zo in yi raka'a 11, wanga ya zo ya raka'a 22 ko 23. A raka'a 11 ɗin na karanta izihi 5, shi a raka'a 22 ɗin ya karanta daga alamtar kaifa zuwa nasi ya dawo. Waye girman lada? Wanda ya yawan karatu. Inda ita sallar dare me ake so? Yawan tsayuwa. Shi yasa ake ce mata qiyamul layl, tsayuwar dare, ba adadin raka'o'i ba, a'a tsayuwa aka yi so akan adadin raka'o'i. A taƙaice dai duk wanda mutum yayi yayi, amma dai wanda ya tsaya kan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, wannan shine ainihin dare. Wallahu ta'ala alam. Abinda muka faɗi dai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muke Allah ya yafe mana. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya haɗa al'ummar musulmai akan bin littafin Allah da bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙo Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kenan sai gobe insha Allah 9:30 in Allah da Allah ya samu dace.